Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincinsa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, da ahalinsa da halayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Al'ummar jihar Kano, al'ummar Najeriya da waɗanda suke sauraron mu a manhaja ta zamani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ake cewa duk girman gona akwai kunyar ƙarshe. To yau dai kwana tashi a cikin yadda Allah subhanahu wa ta'ala, ina jin zaɓe bai huce saura kwana 5 ba. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala a yi zaɓe lafiya a ƙare lafiya. Waɗanda duk suke da wata mugunyar watan aniya, Allah in ma shiryuwa ne Allah ka shirye su, in ba ma shiryuwa ba ne Allah ka mayar musu da sharrin su kansu. Domin babu abin da yafi zaman lafiya daɗi, babu abin da yafi rayuwa ta zama ta yi toho, ya zama al'umma suna cikin nishaɗi irin zaman lafiya. To Allah ka tabbatar mana da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Kuma kullum abin da muke gaya talaka shine, to aski fa ya zo gaban goshi. Ya kamata duk talaka da isan cewa wane ne shi, wannan isan ciwon kansa, ya rabu da kiwon akuya, domin kiwon akuya ba ta da amfani balle ka ce kyalla ta haihu. Babu shakka halin da muke ciki a ƙasar mu Najeriya, wajibi mu duba mu ga su wane ne za mu zaɓa a Najeriya waɗanda ike za su zama cewa rayuwar al'umma tana tare da su, da kishin al'umma da kishin ƙasa, ba wai 'yan biyan buƙatar kai ba. Shi yasa kullum muke gaya mutane su zaɓi mutane waɗanda suke da inganci, kuma su zaɓi mutane da suke da tarihin lokacin da Allah ya ba su dama, wace irin kyautatawa suka yi wa al'ummarsu, wanne kuma irin kishi suka yi wa jiharsu ko kuma gwamnatin tarayya idan sun samu muƙami. Shi yasa kake ganin bana jin kunya in yi tallan Ahmad Bola Tinubu tare da Kashim Shettima. Idan ka ɗauko 'yan takarar da suke Najeriya gaba ɗaya, daga ɗan takara zuwa mataimakinsa, babu wannan Allah Ubangiji isa suke da tarihi na kishin al'ummarsu da kishin jiharsu irin Ahmad Bola Tinubu tare da shi da Kashim Shettima. To wajibi ne irin wannan kishin da suka yi, wajibi ne shi isa ka ga muka ringa neman su afuwajan afuwajan, muna roƙon Allah, muna addu'a, ya Allah ka kawo waɗanda za su fi dacewa da shugabancin Najeriya. Da Allah Ubangiji isa a cikin mutum 13 Allah ya zaɓo Ahmad Bola Tinubu, sannan sai kuma daga ƙarshe Allah ya sake mana wani tagomashi na alkhairi ya kawo mana Kashim Shettima. Idan ka ɗauki Ahmad Bola Tinubu, a tarihin Ahmad Bola Tinubu bana jin a wannan zamanin akwai mutumin da yake da kishin jiharsa da kishin al'ummarsa. Ina tabbatar maka irin Ahmad Bola Tinubu, ba don wani abu ba, za ka ga irin abin da ya yi a Legas na ci gaban Legas da ci gaban al'umma, ya haɗe al'umma suka zama uwa ɗaya uba ɗaya, tun daga mutanen arewa har ya zuwa mutanensa. Ya yi mulki babu ƙabilanci, ya gina mutanen arewa wajen kasuwanci. Mutum da i fara ma tukunna yin magana da kansa shine mai girma ciyaman na Dangote, Alhaji Aliko. Shi da kansa i hira BBC sau uku yake cewa ba dan Allah ya sa Bola Tinubu ina kan mulki ba, da bai yi kamfaninnikan da yi a ƙasashen Yarabawa ba. Wannan shi da kansa mai girma Ali Dangote izo ina faɗar wannan. To akwai mutane da yawan gaske waɗanda Ahmad Bola Tinubu ya cicciɓa suka zama mutane. Shi yasa ka ga a duk 'yan takarar babu wanda baya amfani da kuɗin aljihunsa banda Bola Tinubu, tun daga kan billboard, poster, sticker da sauran wajen tarika da sauran biyan watan ku masu kafofin yaɗa labarai. Babu wannan yaransa da igina suka ɗauki wannan nauyin har ya zuwa ya zama shugaban ƙasa da yadda Allah subhanahu wata'ala su Bola Tinubu. Idan ka ɗauko ɗan takarar PDP, ya yi mataimakin shugaban ƙasa, an zaɓe shi gwamna, wannan yake a wannan lokaci ina shugaban ƙasa, amma gwamnatin jihar sama a aljihunsa take. Amma za ka ga abin mamaki, lokacin hawansu na farko har ya fi Obasanjo fawa, domin shi yake da gwamnonin arewa gaba ɗaya. Obasanjo har durƙusa masa irin gari, kowa ya gani a talabijin. Amma daga ƙarshe Atiku sai ya so kansa, daga shi sai ‘ya'yansa sai ‘yan uwansa. To kaga ba a yin siyasa haka.
A kullum ina faɗa, Atiku ya taso cikin maraici, wannan shi ya faɗa da kansa, bai san mahaifiya ba, bai san mahaifi ba, bai san dukkan wani dangi nasa ba. Aka ɗauko shi, aka kawo shi, watan kamar tsintuwa kenan, aka kawo shi watan wajen Sarkin Lamiɗon Adamawa.
Amma a ce kamar tsintuwa, kwamanda, tunda watakila yana da su, tashi ne bai yi tare da su.
Yanzu kamar mutumin da ake an ɗauko shi tun yana ƙarami, shi da kansa ya ce bai san mahaifiya, bai san mahaifi, bai san dangi ba. To sai kai masa fassara kamar mutum ne wanda al'umma suka tsinto shi, suka kawo wa watan mai martaba Sarkin Adamawa, shi ya sa shi a makaranta, yi masa komai. To da Atiku ina da kishi, sannan ina da kishin yaya aka yi har ya zama Atiku, da wajibi ne ya gina watan wani waje a Mayo Belwa, ƙaramar hukumarsa, ya ce wannan gida na gina shi da makaranta gaba ɗaya, watan ya mai da shi kamar boarding, ya ɗauko yara marayu a ringa kai su wajen, a ajiye masu abinci har su gama firamare, su gama sakandare, su gama university, saboda ba don wani abu ba, shi ya taso cikin maraici. Sannan ya zo ya yi a jiharsa a cikin garin Adamawa, ya zo nan ma i wata makarantar, duk inda aka tsinci maraya a zo a kawo shi wajen, shi ma har ya gama makaranta, ci su da shan su da suturarsu duk suna ƙarƙashinsa. Abin da ya sa na faɗa haka, ka duba Rochas Okorocha, ai Inyamuri ne, amma ya zo ya gina makaranta a Kano, 'ya'yan talakawa sun mora, an yaye wasu, wasu suna ciki, ballantana Atiku. To amma saboda rashin kishin al'ummarsa, saboda rashin kishin yadda ya fito, saboda yanzu ina ganin Allah ya mai da shi haka. Yau Atiku babu abin da i wa mutanen Mayo Belwa. Makaranta ta Arabi aji ɗaya Atiku bai taɓa ginawa
Wai su suke faɗa, kwamanda, ko kai ne misali?
Bayan ni da nake faɗa, ai ni ba na yin irin wannan maganar sai na je na ga dar tukunna, na yi interview da mutanen wajen. Ai na shiga hannun. Suka ce daidai da aji ɗaya bai taɓa zuwa ya gina mana ba. Ya yi makaranta mai tsada gaske, wannan a ɗan masu kuɗin ma sai wane da wane suke biya 'ya'yansu. Bai taɓa yi musu, suke gaya mun, bai taɓa zuwa ya yi mana kara ya ɗauki ko da duk shekara ya ɗauki mutum biyu. Ce to shi kenan su gama har zuwa university, in sun gama wannan university ɗin da komai ma ta kama da wannan zai master ya biya masa, bai taɓa yi ba. Su suke gaya min da kansu. Hanyar garinsu ta fi shekara 10 hanyar Mayo Belwa ba ta iya biyuwa. Tafiya ce ta wani takaitaccen lokaci, amma sai kai awa 4, awa 5 baka je garinsu Atiku ba. Duk da wannan damar da Allah.